Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanki da shan ruwa a yau 18 ga watan Ramadan daga nan Al'afaf Media. Tunatarwar Al'afaf a gare ki yau, 'yar uwa, shine ki yi ƙoƙari a bisa gangarewa na waɗannan kwanaki masu albarka ki taƙaita abokan mu'amala ki gwargwadon hali, kuma ya zamanto waɗanda zaki mu'amala da su su zamanto abokai ne waɗanda suke nuni ko suke jan hannunki zuwa ga aikata ayyukan alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga mana misali na irin yadda aboki na ƙwarai yake tasiri akan abokin mu'amalarsa. Da haka yar uwata, a cikin waɗannan kwanaki masu tsada lallai ne ya zamanto kin taƙaita mu'amalarki da mutane domin samun kaɗaicewa da ƙulla alaƙa da Allah Maɗaukakin Sarki ta abubuwan da suke sadar da bawa ga mahaliccinsa. Sannan kuma waɗanda zaki mu'amalar da su su kasance mutane ne wanda za su yi miki nuni zuwa ga aikin alkhairi, su zabarar da ke, su kwadaitar da ke, domin wannan yana daga cikin sifa ta muminai na ƙwarai masu ƙoƙarin cicciɓa junansu zuwa ga hanyar Allah Maɗaukakin Sarki da samun rabautarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.